Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
To, abu na baya-bayan nan wanda ya fi kowane tashin hankali, kamar yadda na samu labari daga majiya mai tushe, abubuwa biyu sun faru. An ce daga cikin kai hare-haren da 'yan ta'addan nan suke yi, sun je wani ƙauye suka tadda ana bikin suna, suka zagaye garin. Me ake yi? A'a, haihuwa ce aka yi ake bikin suna. Wane gida aka kawo su gida kaman abin arziki. To, su ma sun zo su taya murnar suna. Ina abin da aka haifa? Tunda dole a ɗauko masu yadda mutane suke tsorace da irin yanayin da suka shigo masu. Aka ɗauko jariri. Miƙa masu jariri nan ke da wuya, sai suka buɗe tukunyar sanwan miyar da ake suka saka jaririn nan ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dabba, dabba, abin da ake kira dabba ba za ta iya yin haka ba. Dabba ba za ta iya yin haka ba. Kuma suka zagaye dukkan waɗanda ke gidan wannan suna, sai da naman jariri na ya rididdige, suka ce kuma duk wanda ke wurin sai ya ci wannan miya, ko su harbi su kashe. Sai da suka sanya aka shanye miyan nan kaf, sai da suka ce to su ma sun taya murnar suna, abin da ya kawo su ma sun fasa. Kamar yadda majiya mai tushe ta shaida mana. Wani abun har ila yau wanda ya sake faruwa mai kama da irin wannan shine an kama matar wani mutum da ciki. Ina jin kila da yawan waɗansu da ke cikin wannan dandali sun ji wannan labari. An kama ta da ciki, suka ce sai an biya miliyan 5. Lokacin da mijin take ta ƙoƙarin tattara wannan miji, sai suka bugo maya suka ce to ai sai ne mai ma albishir, matan nan ta haihu kuma ta haihi 'yan biyu, mace da namiji. Don haka kuɗi sun ƙaru. Kowane daga cikinsu wa'annan 'yan biyu miliyan 2 2, don haka miliyan 9. Kuma ba maganar ragowa. Allah cikin nashi iko ya ba wannan bawan Allah damar samun waɗannan kuɗaɗe, sai ya tafi, domin sun ce shi da kanshi ya kawo. Ya tafi ya kai musu waɗannan kuɗi. Sai da suka ƙilga kuɗin nan suka ce eh, kuɗi sun cika. Sai musu to ina iyalin shi? Ashe ka ji don wulaƙanci sun kai gawan matan nan gefe guda sun aji. Sai suka nuna mai suka ce ga ta ga wata can ta mutu. Ta mutu i. To ina jarirai? Buɗar bakin sai ca suka yi ai jariran nan karnukansu suka ga sun alamun suna sha'awa suka jefa musu su suka ci. Sanadiyar ma da ya sanya waccan mata ta mutu kenan. Waɗannan abubuwa guda huɗu Akwai su ire-irensu da yawa, amma su ne nake so na kawo yanzu domin bayanin da zan bada na waccan ganuwa. Ina so Malam Bahaushe ya tsaya ya yi tunani ya ga taya aka yi ma tukun har wa'annan ɓarakoki suka dinga shigowa gare shi, saboda ba wannan bane kawai ɓarakai. Kuma tun farko na ce a yi haƙuri domin wannan bulala ce zan yi mamu mu Hausawa da kanmu. Kun dai ji wannan abin tashin hankali. Kuma duk wannan ya faru ne saboda rashin kariya, saboda Malam Bahaushe har gobe bai tunanin me zai dinga amfani da shi domin kare kai ne a wannan iskan mai bugawa da muke ciki, saɓanin wancan lokaci da ake gina manyan ganuwoyi domin kariya. Da Allah wanda labarin ya ɗan tada mu hankali ya yi haƙuri ya ma afuwa, ya zama tilas zai in giɗe shi saboda an yi. Dole ne in hiɗe shi saboda an yi, kuma domin ya tada mana ƙaimi mu ƙara ɗaura ɗamara mu san me ya kamata a ce mun yi don ba mu makara ba. Ba mu makara ba. Amma Malam Bahaushe ya sani ya kuma tuna da cewa rishin tunani na kariya, rashin ɗaukan matakan kariya sun haifan mana da matsala iri daban-daban. Insha Allahu sai na zo da bayanin ita waccan ganuwa da nake so in yi magana a kanta, wanda jigo ne na kariyar Malam Bahaushe. A lokacin da nake sai mutum ya fata za a tuna wannan labari mu gane me ya kamata mu yi nan gaba, don saboda na ce ba mu makara ba. Kamar yadda na faɗa, da Allah wanda wannan bayani bai ma daɗi bai ma afuwa, wanda kuma ya ji daɗin bayanin ya fara sa shi tunani, ina fata zai ƙara matsa ƙaimi. Amma ko mu so ko mu ƙi, wannan ita ce gaskiyar magana. Rashin tunanin ya za mu kare kanmu ya haifar mana da matsala, ko ya haifar mana da matsaloli mu Hausawa. Na gode da aka ɗan ɓata lokacin saurare na. Mai magana Kabir Ahmed S.
Abin da nake so da ku shi ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.